To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin. Bayan wannan ɗan hutun takaitaccen lokaci, yanzu za mu nufi zauren Jamila Aliyu. Shirin nan na Lafiya Jari, inda ta saba gayyato mana fitattun likitoci masu yi wa al'umma aiki. Tattauna kan batutuwa da suka shafi rayuwarmu, lafiyarmu tare da ba da shawarwari. Wannan shiri ya sa Anti Maryam ta zama wata rabin likita. Ko ba haka ba?
Aka faɗi gaskiya ne.
To ai kallo lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili namu na Lafiya Jari. Tare da ni Jamila Ali Abubakar da na saba gabatarwa. A yau shirin namu zai tattauna akan ɓangaren bincike da ɗaukar hotuna na sassan jikin ɗan adam. Ina tare da ƙwararre wajen wannan harka, babban likita Dr. Shehu Ali Abubakar daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Likita, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu ka dai.
Idan aka ce zan iya cewa radiology, zan iya cewa ko kuma menene?
Eh to, kamar
Tunda ba shi da wannan da Hausa?
Eh, ba wani fassara, amma ɓangare ne dai na harkar lafiya da ya wato ya ƙunshi kamar ɗaukar hotuna. Don za ki ga sauran likitoci ma abin da suke kiran mu kenan, masu ɗaukar hoto.
Hoto, eh.
Eh, saboda muna amfani da wani sinadari da ake kira X-ray, wanda kowa ya sani, yawancin mutane an taɓa musu X-ray ko a ƙafa ko a ƙirji. So ɓangaren lafiya da ya ƙunshi amfani da wannan sinadarin X-ray ɗin don ɗaukar hoto na ɓangaren jikin ɗan adam, to shi ake kira radiology.
Eh. Eh.
Na'am.
To menene shi gaba ɗaya a ƙunshe?
Wato na radiology ya fara kamar shekara yau 150. Akwai wani bature a ƙasar Austria da ake ce da shi Roentgen, Sir Conrad Roentgen. To shi Conrad Roentgen wata rana kawai yana wani ɗan bincike haka a lab nashi.
Eh.
Kawai sai ya ɗau wani mashin da ake kira cathode, yana ɗauka yana sa sinadarin wutar lantarki tana bi ta jikin mashin ɗin. Kawai sai ya ga in ya sa hannunsa ƙarƙashin wannan fitila, sai ya ga cewa ƙasusuwan jikinsa sun fito. Kawai sai ya ce to akwai wani tabbas akwai wata sinadari a cikin wannan wutar lantarki da muke da ita da za ta iya sawa a ɗauka hotonka, maimakon a ganka kamar yadda ake ɗaukar hoto, a ga ƙasusuwanka.
Eh. A ga abun kayan cikin jikinka kenan.
Eh, ƙasusuwanka gaba ɗaya a gansu.
Eh.
To ana nan ya ci gaba da bincike, ya gano abin, ya rasa sunan me zai sa musu.
Eh.
Sunan wannan hasken sinadarin, sai ya sa masa suna X, X-ray, wato fitila mai sunan X.
Okay. Eh.
X ga masu lissafi abu ne wanda ba a san sunan shi ba.
Eh.
To tun a wannan lokacin ba a canja sunansa ba, sunansa X-ray. To daga baya mutane suka fara, da ana ta yi wa mutane ba a gano cewa yana da lahani ba. So don ko shi kansa ya samu ɗan wani lahani don ya ta gwaje jikinsa da wannan abun.
Eh.
To daga baya sai aka gane cewa in ya kai wani level a jikin mutum yana da lahani. To sai ake cewa to wannan ba wai wani lahani ne wani babba ba, amma dai bai kamata a ce kawai koyaushe a yi maka X-ray ba koyaushe. Kamar yanzu mace mai ciki, in dai ba ya zama dole ba, ba za mu yi mata hoton X-ray ba.
Eh.
Saboda ɗan da yake girma, wannan sinadarin X-ray ɗin zai iya shafan abun nan.
Girmansa.
Amma yanzu akwai abubuwa da yawa da muke da su wanda za a iya rufe cikin nata a ɗau hoton wanda kuma ba zai shafi To da haka da haka X-ray ya girma.
Yaron ba.
Da lokacin da shekara 50 da suka wuce, a ɓangaren radiology wanda yake ɗauka ɓangaren medicine ne na da yake kula da ɗaukar hotuna, da kawai ɗaukar hoton X-ray ne. Daga baya aka zo aka fara kawo mashina da ake yin scanning, wanda mutane da mace in ta ɗau ciki kawai sai ran da ta haihu.
Ba a san.
Yawwa, amma a yanzu za a san yaron yana da rai, yana da lafiya. Kai hatta kai ma yanzu za a iya ganin menene ma namiji ne ko mace. Hatta kai ma an kawo wani mashin wanda za ka iya ganin fuskan yaron a ciki.
Kamanninsa kafin a haife shi?
Kamanninsa kafin a haife shi, ƙwarai kuwa.
A gano yaron da wa yake kama?
Ƙwarai, za a iya ganin dai fuskarsa.
Eh.
Eh, wanda muke kira 4D.
Eh.
So wannan dai bai yi yawa sosai ba. To amma dai kowa ya san mata suna iya zuwa a duba. Mu abin da ya fi muka fi mai da mahimmanci a matsayinmu na radiologist, likitoci masu ɗaukar hotuna, shine a dai ga lafiyar yaro kafin ya haihu. Mu bai dame mu ba ko namiji ne ko mace.
Ko yaya yake? Mace ne.
Wannan kuma yawanci za ka ga mata suna zuwa ne suna so don saboda siyayyar kaya na haihuwa, sai na namiji ko na mace.
Na haihuwa. Eh.
Amma mu abin da muke amfani da scanning don a san lafiyar yaro da kuma matsalolin da za su iya faruwa.
Eh.
Me kwanciyarsa, a ina mahaifa take. Idan mahaifar ta riga kan yaron aka zo haihuwa za a zub da jini. Idan ita kanta yaron girmansa za mu iya ɗaukan nauyinsa yana ciki. Idan girmansa ya fi ƙarfin ta iya haihuwansa, za mu gaya wa likitanta cewa ya kamata wannan a yi tiyata a fitar da yaron nan.
Eh.
Za ta wahala. So duk kaga irin, kin ga irin wannan za a ya taimaka wajen taimakawa shi likitanta da take gani wajen wanda lokacin da ta ɗau ciki, lokacin da ta fara awo wanda ake kira antenatal.
Eh. Eh.
So kamata yayi a ce mace kafin daga ciki zuwa haihuwa aƙalla ta yi dai scanning biyu zuwa uku.
Eh.
Don a san yawanci farko uku dai ya fi. Tunda mu a harkar lafiya muna mai da ciki ne a cikin wata taran nan, wata 3 na farko, wata 3 na biyu da wata 3 na ƙarshe. To a kowannen wata uku uku ya kamata a yi scanning guda ɗaya.
A gane.
Mm.
To kafin mu zo kan wannan, akwai kashe-kashe wanda ya zan ce ya haɗu ne ko kuma ya haɗa shi kansa radiology ɗin gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Za mu so mu san kashe-kashen da kuma kowanne a wane lokaci ya dace a yi shi.
Mm. Wato radiology yana da girma kuma ya ƙara girma ne a cikin shekara 50 ɗin nan da kamar yanzu a Kano zan iya cewa ba mu da ƙwararrun likitoci iri na da kamar shekara 10 da suka wuce. Ba mu da su su wuce biyu. To amma yanzu a cikin shekara 10 saboda Aminu Kano ta buɗe wannan ɓangaren ana horar da likitoci su zama wato likitocin radiologist masu kula da harkar ɗaukar hoton nan.
Eh.
Mun yi yawa, mun fi 10 ko 12.
Eh.
To a ɓangaren shi radiology akwai ɓangare kamar na ce miki na scanning wanda za a ɗau mace wanda shi bai da lahani ko kaɗan.
Eh. Shi scanning ko sau nawa mutum nawa zai yi?
Ko sau nawa za a yi ba shi da wani lahani tunda ba sinadarin x-ray ba ne.
Eh, na gane. Eh.
Kawai mashin ne mai haɗe da sinadarin sound, wato kamar amsa amo.
Eh.
Yawwa, amsa amo za a haɗa shi da wuta ya tura wannan amsa amon ya tafi wajen yaron ya dawo, sai mu karanta shi a kwamfuta a matsayin siffan yaron da yake cikinta da kome da yake cikinta.
Eh.
To shi bai da lahani. Akwai ɓangare na x-ray wanda kowa ya sani yawanci mutane in dai ka taɓa neman aiki ko ka taɓa shiga jami'a za a ce maka ka je ka yi a duba lafiyarka, kuma a cikin abubuwan da za a yi maka banda gwaje-gwajen jini shine hoton x-ray.
X-ray. Eh.
To shi hoton x-ray ɗin nan shine mafarin abin da ya haifar da wannan ɓangaren radiology ɗin nan. Shi kawai mutum ne zai tsaya a tsaye ko a kwance, akwai mashin da zai tura wannan sinadarin x-ray wanda duk wani abin nan kamar ƙasusuwansa, ƙirji da huhunsa a gani har da zuciyar duk a ganta a cikin harkar x-ray.
Eh. Eh. X-ray ɗin. Eh.
Akwai ɓangare da ake kira da shi MRI.
Eh.
MRI wato shi ma kamar harkar scanning bai da lahani ba kamar x-ray ba.
Eh.
Shi MRI gaskiya har yanzu bai mana yawa ba. Dan a kanan nan bana jin akwai banda Aminu Kano wanda yanzu ma ake kafa shi da wasu 'yan asibitoci masu zaman kansu.
Eh.
Shi na farko yana da tsada gwajin, amma shi ma bai amfani da x-ray, yana amfani da abin da ake kira magnet, wato magnaɗisu Bahaushe yake faɗa. To shi wannan
Yana da alaƙa da scanning shi?
Bai da alaƙa da scanning, amma ba x-ray ba ne shi.
Ba shi da illa.
Bai da illa. Abu ne haka yake kamar wanda ga mutane waɗanda suke sauraron mu, watakila waɗanda aka taɓewa, akwai wani mashin da za ka ga irin in ka je asibiti za a kwantar da kai akan gado, gadon nan ya tashi ya shiga cikin wani waje haka kamar rami, sai ka zai ana ta ɗaukar hotonka ko ƙwaƙwalwa ko ina a jikin mutum. Kuma yana ɗaya daga cikin ɓangaren radiology da ya fi kowanne ci gaba. Dan ka ga hoton sai ka ga kamar ma mutum kake gani gaba ɗaya. To shi ne abin nan, shi ma bai da lahani saboda magnaɗisu ne, magnet ake yi amfani da shi da wutar lantarki ya ɗau hoton ɗan adam. Sannan na huɗu akwai abin da muke kira CT scan. Wato shi CT scan yawanci mutane sun fi sanin shi don yana da yawa a nan ko a Kano. Shi ma siffarsa kamar MRI yake, amma shi X-ray ne kamar wancan da ake ɗaukar hoton ƙirji. Shi ma X-ray ne ake, amma in kamar shi hoton wannan X-ray da aka saba da shi wanda mutane suke ɗaukar hoton ƙirji, shi yana da X-ray abin nan ɗin da za a ɗau hoton guda ɗaya, amma shi kuma na CT yana da su da yawa kamar guda shida ko biyar a zagaye, kamar yadda siffar MRI yake. Mutum zai kwanta a kan gado.
Kamar dai ci gaban wancan ne.
Kamar ci gaban X-ray ne na da ƙwarai kuwa. To shi ina so in ba da misali, kamar ka ɗau biredi ba wanda ba a yanka shi ba, ba mai yanka yanka ba. Now idan ka ɗauki wannan abin, ka ɗauke shi kamar shine siffan mutum a kwance. To idan ka zo kaga za ka ɗau hoton wannan abin, in kamar hoton X-ray kawai za ka yi, za ka iya ganin saman biredin ne ko ƙasansa ko gefe, amma ba za ka ga cikin biredin ba. To shi CT da MRI abin da suke, idan mutum ya kwanta kan gadon nan ya shiga cikin wannan ramin, juyawar da yake, mutum na shiga yana juya yana juya yana juyawa a kansa, a nan za ka ga cewa sai ai kamar ai slicing mutum, kamar ai yayyanka bread ne. Ba wai na ce za a yanka mutum ba ne ba fa.
Eh, na gane.
Kawai hoton Yawwa, hoton zai ɗau
A cikin hoton haka dai zai nuna. Duk wani sassa na jikin.
sassan jikin, sai kaga an ɗauki mutum kamar dai an yi
An daddatsa shi haka.
yayyanka Yawwa. So sai kaga abin da yake ciki wanda inda da x-ray ne ba za ka gane ba. Akwai ɓangaren ma radiology wanda yanzu saboda girman da ya yi amma ɗauke shi daga radiology ya zama a ƙarƙashin kansa. A wasu department department za ka ga a haɗe suke, wani kuma yana zaman kansa. Shi ne ake kira nuclear medicine. Shi kuma harkar nuclear kamar abubuwan nan ne da ake nuclear da shi, irin sinadarin da ake bomb nan da shi ake abubuwa. Amma shi amfaninsa a jikin mutum yana da amfani saboda in aka sa wannan wani ɗan wato sinadari, wani chemical, kamar allurarsa za a yi, sai a ɗau hoto.
A jikin mutum za a yi masa allura kan ya shiga?
Eh, za a yi masa, amma bai da wani lahani. So in aka sa shi kuma sai ya ɗauki hoton mutum a ga aka ƙasusuwan kamar x-ray, amma shi ya fi x-ray ganin kamar yanzu mutane masu ciwon daji, kansa. Ana so a ga ko kansan, kamar a ce kansa ta hanta ce ko ta huhu. To in ana so a ga cewa hantan nan hai a hutu ina take tsaya ko ta zagaya ta bu jini ta je wani wajeji.
A iya ina ta tsaya.
To in aka yi wannan nuclear medicine ɗin za a gansu. So yana da shi, banmu da shi, shi ma kamar MRI ne bai yi yawa ba a ƙasar. Dan a Kano ba mu da shi.
Kwata-kwata?
Babu shi a Kano. Eh, amma kin ga akwai Abuja, akwai a Zaria, sai kudancin ƙasa akwai a su Ibadan, Lagos, ko a kudancin ma ba wai yawa gare shi ba.
Sai dai ina?
Saboda ƙwararrun ma ba mu da yawa akan Wani ɓangare ne na shi ma na radiology.
Waɗanda suke ganowa.
To wa'annan ɓangarori ne. To su kuma likitocin radiologist wanda suke harkar ɗaukar hoto ma mun bambanta.
Akwai wanda za ki ga ɓangaren yara yake, yana ɗaukar hoto da bincike akan cututtukan yara.
Yara kawai?
Akwai kamar ni yanzu harkar ƙwaƙwalwa nake yi, wanda ake kira neuroradiologist.
Eh.
Akwai wanda suke harkar ƙirji, chest. Akwai wanda suke ƙasusuwa suke dubawa, musculoskeletal.
Eh.
Akwai waɗanda suke duba hanji da su hanta, gastroenterology. So akwai bambanci. Da yake ba mu da yawa komai muke yi. Ba yadda za ka yi saboda kai kaɗai ne. Amma yanzu an fara yawa sai kowa yake ɗaukar dan ka ƙware a ɓari ɗaya za ka fi taimakawa marar lafiya.
Eh. Kowa ya ɗauki ɓangaren da ya fi. Eh.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu bari mu ɗau ɓangaren da kake, kamar ka ce ɓangaren ƙwaƙwalwa.
Na'am. Na'am.
To misali ita kamar misali idan mu ɗauki wannan yanayi da muke ciki na zamani, tunda an ce wani lokacin shaye-shaye ɗin nan yakan zo ya taɓa ƙwaƙwalwa.
Na'am. Na'am.
To idan ta haka ne, ta wace hanya a cikin wannan abubuwa da ka faɗa kuke dubawa har ku gane ku san cewa wannan abu ya yi wa ƙwaƙwalwa illa?
Wato yawanci kin ga kamar wannan da kika ba da misali, masu shaye-shaye wanda suke drug abuse muke kiransu.
Eh.
Yawanci za ki ga suna shigowa asibiti ne ta ɓangaren likitan masu taɓin hankali, ake kira psychiatrist. So idan psychiatrist ɗin likita ya duba su ya ga cewa ya kamata, yana ga kamar akwai abu da ya taɓa ƙwaƙwalwarsu, so sai ya turo mana su ya ce yana so a yi masu CT scan ɗin da na yi bayani a baya ko MRI.
Eh. Eh. Shi ne za a fi gani.
Kowanne zai iya turawa. Eh. So idan muka kwantar da su kamar yadda na faɗa a kan gado, muka duba muka sa su a cikin wannan ɗan ramin, ya duba ƙwaƙwalwar. Yawanci kin ga masu shan ƙwayoyi, musamman waɗanda suke yin ƙwayar ta allura, za su iya samun stroke.
Ta allura.
Stroke shine wato ka samu wato wani jijiyar jini ta rufe saboda abin da kake sawa a jikinka. Wanda yawanci masu hawan jini, masu ciwon shuga suna iya samu. Amma kai ka jefa wani abu ne ya je toshe wani ramin jini a ƙwaƙwalwarka.
Eh.
To da ka tura sai ya zamanto wani ɓangaren gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka ya daina aiki. Sai ka ga mutum ya faɗi, yawanci ɓarinsa ya shanye baya yi.
Eh.
So a ƙwaƙwalwa za mu gani, za mu ga jijiyar da ta toshe. In abun bai daɗe da yiwuwa ba aka zo, kamar a ce ya faru yanzu da awa 48, akwai ɓangare wanda na ma manta ban sa shi ba a cikin wanda na aka sa, wanda za a iya shigar da kai a sa wata roba ta jijiyarka a je a buɗe wannan jijiyar.
Na binciken.
Ka ga mutum har ƙwaƙwalwar sosai kuwa, muna da shi a Aminu Kano.
A je har ƙwaƙwalwar ta.
Muna ɗaya daga cikin center a ƙasar nan da muke wannan abu.
Eh.
Muna da ƙwararru wanda suka fita waje suka je suka yi wannan horon kuma suka dawo suna yi. Ko ka ga mutane masu ciwon shuga suna samun, kin san masu ciwon shuga suna yin samu in suka ji ciwo sai kiga ciwon ya ƙi warkewa.
Eh. Ya ƙi warkewa.
To ana iya zuwa a buɗe wannan jijiyar don jini ya dinga zuwa wajen ciwon.
Ya sauka.
Dama rashin gudan jini ne. To duk ana yi. To kin ga wannan su muke kira interventional radiologist, wanda suke iya shiga su yadda ka san masu tiyata, 'yan
Eh. Fiɗa.
masu fiɗa. Haka suke, don za su yanka su sa wannan robar har su je su yi abin da suke yi.
To ta kan za su yanka kan su saka ko kuwa?
Ba wani yanka, akwai jijiya da take can ƙasan kusa da mara.
Eh.
Ta nan, saboda jijiyar mutum tun daga ƙwaƙwalwa da ta taho ita ce ta ƙare har ƙafa. So ƙwaya ɗaya sai dai ta rabu nan, ta rabu nan, ta ba da nan, ta ba da nan.
Ƙwaya ɗaya. Eh.
To wannan jijiyar idan aka bi ta aka sa roba za a iya zuwa a bi ta zuciya a tafi ana gani
Ta wannan injin.
a ta injin ta bidiyo ana gani kamar talabijin dai.
Eh.
Kana ganin roban na shiga na shiga har ka je ka buɗe wannan abin da ta abin nan. Hatta kai yanzu nan gaba mata masu wannan tsiro da yake fito musu a mahaifa da ake cewa fibroid. Bayan hatta kai ga yanzu mu masu ɓangaren radiology muna iya yin wannan sa robar mu matse.
Tsiron.
Eh, don abin da me yasa yake tsiron yake girma? Jini da yake samu daga jijiya.
Eh.
So sai mu siye mu ɗau mu je mu duba wannan jijiyar da take kai masa jini, sai mu toshe ta. Sai ki ga kawai ya motse, ba sai an yanka ta ba. So an fara yin wannan sosai, an yi a
Kuma in ya tafi ba zai tafi ya dawo ba?
A ƙwarai kuwa, ya tafi kenan, sai dai wani kuma in ya sake fitowa. Dan saboda kin ga shi ai yana iya dawowa, musamman ga mata wanda suka wuce shekara 35 kuma ba sa haihuwa.
Eh. Haihuwa, eh.
Eh, shi tsiron mahaifa da yake fitowa yawanci za ki ga a makaranta ana mana misali da idan kamar misali mutum yana da gona ya daɗe bai yi shuka ba, kin ga tsiro zai fito.
Shuka ba, eh. Wani na daban ba wanda baka san da shi ba.
Yauwa, to mace ma in tana ta daɗe bata haihu ba, tsiro zai fito mata a mahaifa.
Mm.
To shine yawanci abun nan.
Eh.
To shi ma ɓangaren mu muna iya yin sa yanzu, an ci gaba sosai.
Yanzu ana iya yin wannan a Aminu Kano?
Eh, yanzu a ƙasashen waje. Ƙwarai kuwa.
Ba sai an yanka mutum ba an ce an nemi jini an yi waye?
Eh, ƙwarai, bai yi nisa ba dan gaskiya ba zan abun nan ba, bai yi nisa ba saboda na farko yana da tsada.
Eh. Eh.
Saboda shi wannan robar da ake amfani tana da tsada.
Eh.
So ba kowa ne zai iya, amma yau da gobe.
Eh, amma abun nufi an gwada, an taɓa gwada an ga ya yiwu an yi wa wata ta tashi?
A'a, sosai ya yiwu. Ƙwarai kuwa.
Eh.
An yi a nan, an yi a Maiduguri sosai, sosai kuwa ana amfani da shi.
Mm. To alhamdulillah tunda an samu ci gaba.
Eh, to wannan su ne ɓangarorruka na ɓangaren radiology ko ɓangaren ɗaukar hoto.
Eh.
Kuma waje ne yake da har yanzu yana daɗa ci gaba.
Mm.
Don mu ne ɓangaren mu kamar a ce mai tuƙin direban jirgin sama.
Eh.
In aka yi sabon jirgi dole ya je ya horo kansa ya dawo.
Mm. Mm.
To haka mu ma muke. Da an yi sabon wani na'ura sai mu za ka je ka ga, shi yasa za ka ga dole ka dinga karatu, kana horarwa, training, a sake horarwa, a sake horarwa, saboda yau za a kawo maka wani sabon.
Eh, sai kun je kun yi. Mm.
Yanzu a Aminu Kano akwai sabon
Abu da ba a san da shi ba. Inji.
inji da aka kawo. Shi ma kamar CT ne, amma in da wancan yana slicing mutum kamar sau takwas, wannan yana slicing mutum 160.
Mm.
So 160.
160.
So saboda haka in da wannan zai yi kamar daƙiƙa 5, wannan zai da rabin daƙiƙa.
Eh.
So zai yi abin da ba za a gani ba.
Ba abin da ba za a gani ba kenan a cikin jinin cikin
To da aka kawo shi, kin ga mun saba da CT akwai shi, amma da aka kawo shi sai da muka tafi ƙasar Masar. Aka je aka yi horo, aka dawo.
Mm. Su suna da shi dama.
Eh. So kin san dai abubuwan namu yadda suke, bai kamata a ce a Najeriya ƙasar nan yadda muke wai muna a inda muke a yanzu ba.
Eh.
Saboda kawai dai mun san dai yadda ƙasar tamu take.
Mm.
Mm.
To wane ƙalubale gaba ɗaya abun yake ɗauke da shi?
Akwai ɗan matsaloli a radiology saboda yawan ma'aikata. Saboda shi mu ne likitoci da suke ɓangaren radiology.
Mm.
Amma akwai waɗanda suke taimaka mana, ana kiransu technicians haka.
Mm.
Ban san yadda zan kira su da Hausa ba. Su suke ɗaukar hoton. In ka je, eh, likita ya kawo ya turo takarda, za ka je ka same su, za su ɗau hoton.
Su kawo muku. Eh.
Mu kuma sai su tura mana ta na'ura, sai mu gan shi a talabijin haka, sai mu karanta.
Eh. Ku kuma sai ku karanta irin ciwon da yake jikin mutum.
To kin ga yawan wa'innan yaran ba su da yawa.
Mm.
Kwanan nan za ki ga ba a fi sati 4 ba da aka fara fitar da set na farko a Bayero na wa'innan wanda ake kiransu radiographers.
Mm.
Ba mu da su da yawa.
Mm.
Mu kanmu likitocin ba mu da yawa.
Mm.
Amma mun fi da, ina gaya miki daga a shekara 2500, shekara 10 da suka wuce, mutum uku ne gaba ɗaya Kano ƙwararru iri na haka. Amma yanzu kin ga mun kai wajen 12.
Mm. Mm. An samu ci gaba.
Akwai kuma cibiyar horarwa ta asibitin Aminu Kano, yana ɗaya daga cikin babban asibitoci a ƙasar nan da suke horar. Mun yi ci gaba ƙwarai wajen horar da mutane na wannan ɓangaren. So akwai mutane da yawa daga asibitoci a Arewa, Katsina, Sokoto, ko'ina har Ilorin suna zuwa suna horarwa su koma.
Eh. Da suke wannan, eh. Su koma. To a gurguje cikin minti ɗaya, wace shawara kake da ita gaba ɗaya ga hukuma da kuma jama'a?
Wato in ban da Aminu Kano, a asibitin gwamnati a yanzu a Kano babu asibitin da yake da CT ɗin nan da nake faɗa ko MRI.
Mm.
Bai kamata a ce Murtala ko Nasarawa ko kowane babban asibiti, musamman Murtala da Nasarawa, a ce babu CT scan abin nan ko MRI ba.
Mm.
So ya kamata gwamnati ta duba a sa wannan abun Kuma zai rage wa mutane saboda
Ko gwamnati ko masu hannu da shuni.
Yawwa, a samu a sa wannan a wa'annan asibitocin ya rage nauyi a Aminu Kano. Sannan zai rage farashin abin, tunda Kano za ta iya sa kuɗin ya zama kaɗan. Sannan na biyu kuma muna iyaye su taimaka yaransu su dinga irin wannan karatun na radiography. Yanzu mata ina ga ba mu da mutum uku ko huɗu da suke fito da horon radiography ba. Kuma abu ne ake ta neman su. Yau in ka gama, gobe za ka fara aiki. Babu, ko ma ba Aminu Kano ba, ko a state ko a ina ne. Saboda babu su.
Mutum ya buɗe nashi.
Eh, so da haka irin aka samu yaran suka yi yawa, da gaba ɗaya sai dai mu ɗauko yara daga Akwa Ibom, daga Calabar, daga Port Harcourt, saboda nan makarantar take ta ƙasa, saboda an rufe ta Lagos. So a nan take. To amma yanzu a Bayero da Maiduguri suna fitar da su.
To likita, godiya muke. To masu kallon mu, tare da fatan kuna biye da mu kuma duk kun ji shawarwari da likita ya bayar, musamman ma dai na neman masu hannu da shuni da gwamnati ta taimaka wajen harkar lafiya, tunda lafiya ita ce zan iya cewa rayuwar ɗan adam.
Na gode.
In ba lafiya mutum ba zai iya komai ba. Tare da fatan za a yi ƙoƙari a taimaka, kuma an ji duk shawarwari da aka bayar, musamman ma waɗanda suke ɗauke da larura, ya kamata su ma a rinƙa zuwa ana bincike don a gano menene yake tafiye da mutum. A madadin babban baƙon nawa Dr. Shehi Ali Abubakar, ni Jamila Ali Abubakar da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani shirin insha Allahu.
Barkanmu da dawowa daga kallon shirin Lafiya Jari tare da Jamila Aliyu Abubakar, inda yau ta kawo mana babban baƙo kuma yayanta Shehu, Shehi na ce Shehu.
Shehi.
Shehi Aliyu Abubakar, masani akan harkan ɗaukan hoto na ƙirji da kuma na ciki, ko in ce bincike akan haka. Da fatan masu kallon mu, ko in ce waɗanda suke jin tsoro ko suke ganin wannan abu yana da illa ko makamancinsa, da fatan yau kun ji daga bakin babban likita inda ya bambance ya warware mana wannan batu na bincike. Da fatan kuma masu kallon mu za su yi ƙoƙari su je a binciki lafiyarsu, domin lafiya shine arziki.
Uwar jiki,
Kamar yadda ake cewa lafiya jari. In aka koma ta ɓangaren turanci sai a ce health is wealth.
Lafiya jarin kenan.
Ka tabbatar ni ma ina zama tare da likita.
A na yadda.
To masu kallon mu je hutun takaitaccen lokaci.